To jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Juma'a, Haji babbar rana. Muhammad Awal Balarabi ne ke muku marhaban da lale a wannan zango na biyu na shirye-shiryen da muka saba gabatar muku a kulle yaumin, wanda a cikin sa idan kuna biye da mu za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta nemi gwamnatin Najeriya da wato ta canza salon kamun lodayinta, imma a fannin tattalin arziki ne ko na tsaro, idan tana so 'yan ƙasa su samu sa'ida.
Ya kamata gwamnati ta sake salo na yadda take gudanar da tattalin arzikin Najeriya, in ba haka ba za a shiga halin kakanikayi. Sannan hawan dala ba alheri yake ba. Komi yawan kuɗin da kake da shi a hannu ba za ta yi kima ba, ba za ta yi daraja ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa ana ci gaba da kwan gaba kwan baya dangane da sulhun ta rikicin da ke tsakanin hukumomin ƙasar da na ECOWAS bayan juyin mulki, lamarin da ke hana ruwa gudu wajen ɗage takunkumin karya tattalin arziki. Muna ɗauke da shirin dandalin matasa har ma dai da shirin faɗakarwa ta hanyar wasan kwaikwayo. Kana za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka saba aiko mana. To amma a halin yanzu ga Zainab Muhammad Abubakar ɗauke da halin da duniya ke ciki tukuna.
DW labarun duniya.
Kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da umarnin dakatar da kisan ƙare dangi a yankin Gaza. ECOWAS ta ba da dalilan rashin zuwanta Nijar domin tattaunawa da mahukuntan ƙasar. Za a yi wa Sarki Charles na Birtaniya tiyata a matsararsa. Kotun Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla wasu hakokin da Afirka ta Kudu ke nema a shari'ar kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi a Gaza suna da ma'ana. Alƙalan kotun na ƙasa da ƙasa 15 sun amince da kawo ƙarshen kisan ƙare dangi akan Falasɗinawa, kana biyu suka yi adawa. Kotun ta ce ta amince da haƙƙin Falasɗinawa a Gaza na samun kariya daga aikata kisan ƙare dangi, saboda Falasɗinawan na a matsayin wata ƙungiya da ke buƙatar kariya ƙarƙashin yarjejeniyar kisan kiyashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Hukuncin na wannan Juma'a a birnin Hague na ƙasar Netherlands da alƙalan duniya da hankalin duniya ya karkata zuwa kai bai shafi ainihin zargin da ake yi wa Isra'ila ba na ko kisan ƙare dangi ya faru ko kuma akasin haka. Sai dai ya buƙaci a gaggauta tsagaita wuta kamar yadda Afirka ta Kudun ta nema. Ofishin ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ya ce tana shirin yin gajeriyar ziyara zuwa Jordan a dangane da ƙoƙarin da ake yi na shiga tsakani a yaƙin da Isra'ila ke yi da Gaza. 'Yar siyasar jam'iyyar The Greens za ta je Jordan yayin kammala rangadin aikinta a gabashin Afirka domin tattauna siyasa kan rikicin Gabas ta Tsakiya a gobe Asabar, kamar yadda 'yan tawagar ministan harkokin wajen suka ruwaito a wannan Juma'ar. Da safiyar yau ne dai Baerbock ta tashi daga Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, zuwa Juba, fadar gwamnatin Sudan ta Kudu, domin tattauna halin da ake ciki a yankin tare da wakilan ofishin jakadancin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Sudan ta Kudun. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka ECOWAS ta sanar da soke shirin tattaunawa da shugabannin sojojin Nijar saboda matsalar da jirgin da aka yi hayarsa domin tafiyar ajiya. Ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar takunkumi mai tsauri tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a watan Yulin bara. Amma tana ƙoƙarin yin shawarwarin komawa kan furkin watan farar hula. Tun ajiya ne dai Prime Minister da gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin ta naɗa ya soki ƙungiyar ta ECOWAS bayan da ministan harkokin wajen Togo shi kaɗai ya bayyana a Nijar don halartar taron da aka tsara gudanarwa. Sai dai sanarwar da ƙungiyar ta ECOWAS ta fitar na cewa tawagar ta kwashe tsawon yinin jiya a filin jirgin sama da ke Abuja akan hanyar su ta zuwa Yamai kafin suka yi karo da wannan matsala ta jirgi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Wata kotu a Kenya ta yanke hukuncin cewar aikewa da jami'an 'yan sanda zuwa Haiti don jagorantar tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ya saba kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Wannan mataki dai ya dasa ayar tambaya akan makomar wani shiri da ke da nufin magance tashe-tashen hankulan gungun 'yan bindiga a ƙasar ta yankin Karibiya. Wata jam'iyyar adawa a watan Oktoba ta ƙalubalanci gwamnatin Kenyan na yanke shawarar tura jami'an 'yan sanda 1,000 don magance rikicin da ke ƙara ruwa a Haiti, inda rikicin gungun 'yan ta'addan ya kashe kusan mutane 5,000 tare da tilastawa kusan mutane 200,000 tserewa daga gidajensu a bara. Kenya ta yi fatan tura jami'anta zuwa Haiti cikin wannan watan, bayan kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wannan manufa a watan Oktoba, amma wata kotu ta ba da umarnin dakatar da tura jami'an na Nairobi. A wannan Juma'a ce aka kwantar da Sarki Charles na uku na Birtaniya a wani asibitin birnin London.
In ji fadar Buckingham. Mako guda bayan bayyana cewa za a yi wa sarkin Birtaniyar tiyata a matsararsa. A cikin wata sanarwa da fadar ta fitar, ta kara da cewa da safiyar yau ne aka kwantar da sarkin a wani asibitin London domin jinyar kansar mafitsara. Sarki Charles ya mika godiya ga duk waɗanda suka aiko da saƙon fatan alkhairi, kuma ya yi farin cikin sanin cewa cutar tasa na da tasiri mai kyau ga wayar da kan jama'a. To ma sauraron mu, zagayen farko na labaran duniya kenan. Muhammad Awal Balarabe, gare ka.
To an gaishe ki Zainabu Abu mai tagwayen suna.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za ku ji cewa kwana guda bayan dakatar da hakimai a jihar Kebbi bisa shishigi a al'amuran da suka shafi yaƙi da ta'addanci, wasu talakan wannan yanki na danganta lamarin da bita da kullun siyasa. Amma za mu ɗauko tushen rahotannin namu ne daga Abuja, inda ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta buƙaci shugaba Ahmed Tinubu ya sauya manufofinsa na tattalin arziki da cewa ta ke cutar da ƙasar a halin yanzu. Shugabannin na NLC sun koka kan yadda naira ta faɗi ƙasar rawas idan aka kwatanta da dalar Amurka. Dama dai Najeriya na fama da hauhawar farashin masarufi da tsadar makamashi, lamarin da ke jefa talakawa cikin mawuyacin halin rayuwa. Wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kudin ƙasar na naira ya haura naira 1,400 kan kowace dalar Amurka guda ɗaya. Adadin kuma da ya ninka abin da shugaban ya gada daga farkon mulki, kuma ke ɗora aya ta tambaya bisa manufofin tattalin arziki na sabuwar gwamnatin ƙasar. Kuma ƙungiya ta masu ƙwadagon ƙasar bata ɓoye ba cewar ɗaukacin manufofi na gwamnatin tarayyar Najeriya ba sa aiki, kuma ana buƙatar sauyi zuwa gidan jiya. NLC dai ta ce manufofin na zaman shawara ta manya na hukumomi na kuɗi na duniya da kuma ke karewa kan talakawa da ke jihar tsakar ka yanzu. Kuma a bayan Hude na zama sakatare na ƙungiyar manyan ma'aikatan tarayyar Najeriya na ƙasa.
Ya kamata gwamnati ta sake salo na yadda take gudanar da tattalin arzikin Najeriya, in ba haka ba za a shiga halin kakanikayi. Sannan hauhawar dala ba alheri yake ba. Komin yawan kuɗin da kake da shi a hannu ba za ta yi kima ba, ba za ta yi daraja ba. Gwamnati tana da hakkin ta tabbatar cewa ta fito da wasu dabaru da za ta rage hauhawar farashin dala a Najeriya. Sannan karbowa kuɗin lamani ba alheri yake yi ba, domin IMF da World Bank ba za su taɓa baka bashin kuɗi ba tare da wata manufa ba. Abin da ya sa musamman aka janye tallafin mai kenan a Najeriya, wannan shawara ce daga IMF da World Bank.
Mutane miliyan 104 ne a faɗar bankin na duniya ke rayuwa cikin ruwan na talauci ya zuwa ƙarshen shekarar ta shuɗe. Ra'ayi dai yana rabe ko a tsakanin ƙwararru bisa tasirin manufofin ga rayuwa da makoma al'ummar tarayyar Najeriya a halin yanzu. Dr. Hamisu Ya'ude na zaman ƙwararre bisa tattalin arzikin tarayyar Najeriya a jami'ar Ahmadu Bello da ke a Zaria. Kuma ya ce babu shiri cikin matakan da Tinubu.
Hauhawan farashi gashi nan, komai da ka sani ya ninkin ninkin ba ninki. Rayuwa ta yi tsada ƙwarai da gaske. Tun da ya zo da wannan rawar jikin ya cire wannan abun ba tare da ya yi wani shiri na musamman ba. Duk wani lokacin da za ka ɗauki da tsaron al'amari da mataki akan wani abu, to ya zama na kana da alternative da za ka fito da mutane cewa idan aka yi kaza ɗin nan to abu kaza zai faru. Shi bai yi wannan ba, kawai tunaninsa tun da dai hukumomin duniyar da suke yake ganin su suka bashi goyon baya kuma su yake so su ci gaba da bashi goyon baya, bari ya faranta musu rai kawai ya cire wannan abu.
Ya zuwa yanzu dai Najeriya na tsakanin sauyin taku da kila ɓata iyayen gida na gadon gado da kuma ɗorawa cikin azabar da 'yan ƙasar ke fuskanta. Dr. Isa Abdullahi dai na sharhi bisa batun tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Mun ce a ci gaba, watakila naira za ta ci gaba da faɗi. Domin har yanzu ba mu sarrafa abin da za mu yi amfani da shi a gida, balle mu sarrafa wanda za mu fitar da su masu yawa. Balle naira ta yi ƙarfi a cikin kasuwannin duniya. Sannan kuma idan mun ce a koma baya, yana nufin cewa mu koma lokacin da Najeriya take da kuɗaɗe da yawa da za ta tallafa wa naira ta yi daraja. Saboda muna da daloli da yawa da ake sai da mai mai yawa, muna da kuma asusun ƙasashen waje wato foreign reserve mai yawa wanda zai taimaki naira ta ƙara ƙarfi. Muna da kuma kuɗaɗe na mutanen Najeriya da suke zaune ƙasashen waje suke shigo da maƙudan kuɗaɗe cikin Najeriya na daloli, yake ƙara wa naira ƙarfi. Muna da kuwa kuma farashin man fetur da yawan gangan man fetur sama da ganga miliyan 2 don rana ɗaya, muna samu mu ci riba, mu ajiye kuɗi da yawa, mu yi kasafin kuɗi da shi, ba abin mu bashi. A ina za mu samo su mu tallafi darajar naira?
Masu mulkin na Abuja dai sun dage bisa gyaran karaya ta 'yan ƙasa da ke da zafin gaske, amma kuma yake zama na wajibi kan hanyar gyaran lamura da suka ɗauki lokaci cikin halin ruɗu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Hukumomi a jihar Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya sun bayyana dalilan da ya sanya cire sarakunan gargajiya guda uku a masarautun Gwandu da Argungun. Cikin sanarwa da suka fitar a babban birnin jihar, suka ce iyayen ƙasar sun aikata ba daidai ba a ayyukansu, lamarin da bai yi wa ƙungiyoyin fafutukar kare hakkin bil'adama daɗi ba, saboda suna gani cewa kamar akwai lauje cikin naɗi, musamman ma dai a fannin siyasa. Ga dai ƙarin bayani da wakilinmu Mu'awiya Abubakar Sadiq ya aiko mana.
Uwayen ƙasar da aka cire su ne Alhaji Lawal Yakubu Mai Arewan Yaldu, uban ƙasar Yaldu a cikin ƙaramar hukumar Arewa, sai kuma Malam Ahmed Sani Sarkin Gabas na Geza a ƙaramar hukumar Dandi, da kuma Alhaji Tukur Aliyu Jagwadejin Bakuwe daga ƙaramar hukumar Suru, dukkaninsu a ƙarƙashin masarautu biyu, wato Gwandu da kuma Argungu. Duk da yake wannan mataki da gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauka bai yi wa al'umma daɗi ba, amma gwamnatin jihar Kebbin ta ce tana da dalilai na aikata hakan. Ahmed Idris shine sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kebbi.
An baka mukami na shugaba na sarakuna, za ka bar gari ba za ka gaya ma komai kowa ba. Ka je kana ta negotiating da masu kama mutane, ka an so kuɗi a nusa sai masu makamai. Kana jagoran mutane, an gwamnati ya ba da kuɗi a raba ma mutane wanda suke karkashe ka, ba ka ba su.
Kun tabbatar da wannan zarge-zarge da kuke yi?
Ai ba yanzu aka sa abun nan ba, an yi setting committee, an zo an gano cewa su ba su da gaskiya.
Wasu na cewa kamar yana da nasaba da siyasa.
Ba a hannun siyasa kan maganan nan.
Wannan cirewar dai na zuwa ne bayan dakatarwa ta watanni 3 ƙarƙashin binciken wasu kwamitoci da aka naɗa, amma tuni mutane a jihar Kebbin da masu fafutukar kare haƙoƙin bani Adama ke ta bayyana yadda suke kallon irin wannan dambarwa. Kwamarat Nasiru Idris shine shugaban ƙungiyar Rafa a jihar Kebbi.
To labarin gaskiya, mutane mafi yawa yadda muke jin mutane suna bayani shine cewa gaskiya lokaci ya yi da 'yan siyasa za su daina sa sarakuna cikin siyasar. Domin 'yan sarakunan ne sai an sa su siyasa suke shiga. Ya kamata 'yan siyasa in za ka je ko da uban ka za ka je gaisuwa, amma kar ka tursasa shi sai ya yi taka ko sai ya yi ya bar waccan.
Shi ma wani jigo a rundunar adalci ta Najeriya, Malam Bashir Altine, ya yi tsokaci dangane da yadda masu mukaman siyasa ke aiwatar da hukunce-hukunce ga masu riƙe da sarautu a Najeriya.
Sarakuna wannan ƙasa adalci ya kamata a yi ba su, domin sarakunan sun kasance gugar yasa, sai a yi amfani da su sannan a yi watsi da su ko ainihin a biyo ta da bita da kulli gare su.
To amma sai dai masana shari'a a Najeriya na ta bayyana irin abin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ce ta fuskar dokoki da zamantakewa. Barista Zayyano Aliyu Dingyadi wani lauya ne mai zaman kansa a jihar Sokoto.
Kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya ya ba kowane ɗan ƙasa dama na wato ya yi jam'iyya ko ya yi siyasar da ya ga dama ko kuma da ta ke ra'ayinsa. Yana iya shiga ya kowace siyasa da yake buƙata ba tare da musguna ba, ya je ƙuri'a ya zaɓa ko a zaɓe shi.
Masu lura da al'amura a Najeriya na ta kiraye-kiraye dangane da samar da wasu tsare-tsare da dokoki da za su katange sarakuna ga shiga harkokin siyasa da kuma komar 'yan siyasa. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To daga Najeriya sai mu nufi jamhuriyar Nijar da ke makotaka da ita. Yunkurin sasanta gwamnatin ƙasar ta Nijar da ƙungiyar ECOWAS na fuskantar cikas bayan da tawagar masu shiga tsakani ta kauracewa taron da aka shirya a Yamai domin tattauna yiwuwar ɗage takunkumin karya tattalin arziki. Tuni dai manazarta ke danganta matsalar da tsatsauran ra'ayi da kowane ɓangare ke nunawa a cikin lamarin, a daidai lokacin da ake ganin wasu ƙasashen yamma kamar Faransa da Rasha na yin tasiri wajen haddasa wannan takun saƙa tsakanin gwamnatin Tiyani da ECOWAS. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A yayin da waɗansu 'yan Nijar ɗin ke zargin sojojin ƙasar ta Nijar da neman yin burusu da sharaɗin da ƙungiyar ECOWAS ta gintaya musu na sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kafin hawa teburin tattaunawa. Wasu na zargin ƙungiyar ta ECOWAS da kasancewa 'yar amshin shatar Faransa da Amurka bayan da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya jaddada sharaɗin sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a matsayin wata hanya ɗaya tilo ta shawo kan wannan rikicin siyasa na ƙasar Nijar. To sai dai Malam Muktar Kasimu, wani ɗan siyasa a Nijar, Shi kam zargin waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar yake yi da neman hana yunkurin sulhunta ƙungiyar ta ECOWAS da hukumar ƙasar ta Nijar domin cin wata manufa.
Abun dai baƙin ciki shine a lokacin da za a yin baƙi cikin ƙasa, a samu wasu 'yan ƙwarorin mutane su ce za su tare hanyar da wa'annan baƙi za su bi. Wannan ba daidai ba ne. Kuma kiran da zan yi ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya, mu ci gaba da addu'a samu cin nasara bisa wannan sulhu, domin wannan babu shakku bisa niyya da nagartar shi General Tchiani da kuma ma shi mai shiga tsakani, shugaban Togo.
To amma Malam na Maiwa Ibrahim na ƙungiyar MPCR mai goyon bayan juyin mulki na ganin ƙungiyar ta ECOWAS ita ce ke da alhakin duka wannan da baibaya da ake fuskanta wajen kasa warware rikicin siyasar ƙasar ta Nijar ta hanyar lumana.
Sai mu ce matsalar daga wajen ECOWAS ta wuto. Mu a namu fahimta shine ko daman cikin tattaunawan da za a yi, ƙungiyar ta ECOWAS tana da wani rashin yarda ko kuma rashin ba da haɗin kai, ko kuma a'a, daman aniyar su ba ita bace ba ta a zo a zamna kin tsakani da Allah a yi abin da ya kamata don saboda a ganin cewa an huta daga cikin waga matsaloli da ake ciki tsakanin ECOWAS da jamhuriyar Nijar.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin cewa lokaci yayi da ya kamata dukkanin ɓangarorin guda biyu su shafa zuciyoyinsu ruwa domin warware matsalar ta la'akari da yadda takunkumin tattalin arzikin ke ci gaba da tagayyar al'ummar Nijar. Malam Ismail Abubakar na ƙungiyar matasa ta AGPD na daga cikin masu irin wannan tunani.
Mutane su gane sai da yawo muna bukatanta. Ba Faransa ba ce, ba wata ƙungiya ba ce ta daban, saboda tamu ce. An yi kudeta a Nijar wata 6 yau. Kenan ya kamata sai da yawo ta komo ta sama kanta ruwan sanyi, a zauna a diba ci gaban ƙasashen nan namu. Ko muke ba ma owayen mu, shugabannin mu na Nijar shawara su diba interen yan ƙasar Nijar a tattauna. Menene mu dai so muke a sa sauƙi, saboda mutane sa sun damu, saboda Nijar, Nigeria, Benin, Nijar ba za ka raba su ba. Mulkin mallaka ce ta raba mu. To tunda mun kori har wanda suka yi mulkin mallaka, ai rukusa mawada ba zai hana ka tashi da zaman ka ba.
Sai dai a wata sanarwa da ƙungiyar ta ECOWAS ta fitar bayan cin tuwon fashi na zuwan tawagarta a taron birnin Yamai na ranar Alhamis, ƙungiyar ta nemi gafarar mahukuntan ƙasar Nijar tare da sanar da su cewa ba tare da bata lokaci ba za ta sake tsayar da wata rana a nan gaba domin gudanar da wannan zama. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Idan ma dai kuka kasance a shirinmu na yammaci, za mu gabatar muku da rahoton waiwayi na watanni 6 ga da kamun ludayin sojojin Nijar bisa jagorancin wato Janar Tchiani a jigon rahotanninmu. Yanzu kuma ga Zainab Muhammad Abubakar ta dawo, amma a wannan karan don gabatar mana da sharhunan da jaridun Jamus suka yi akan wainar da aka toya a nahiyar mu ta Afirka a wannan makon da ke shirin karewa.
Za mu yaye kallabin shirin na wannan makon ne da labarin da jaridar da Target Satin ta wallafa mai taken "Jamus na buƙatar ƙwararrun ma'aikata cikin gaggawa." Jaridar ta ce a baya-bayan nan an ga jerin ministocin Jamus sun shiga rukunin manyan jami'an gwamnatin ƙasar wajen zawarcin ƙwararrun ma'aikata daga ƙetare domin cike gibin da ake da shi. Tuni dai shugaban gwamnati da ministan ƙwadago suka ziyarci Vietnam don ɗaukar ƙwararrun ma'aikatan. Yanzu haka dai ministan raya ƙasa Svenja Schulze da ƙaramar ministar kula da shige da fice Rim Alabali Radovan sun kai ziyara ƙasar Morocco, inda suka tattauna kan ɗaukar ƙwararrun ma'aikata domin cike kasuwar kwadagon na Jamus. Kazalika batun korar bakin haure na cikin ajandar tafiyar tasu. Schulz da Alabali Radovan sun ziyarci cibiyar nazarin al'adun Jamus ta Goethe da ke Rabat, babban birnin ƙasar ta Morocco, don aiwatar da wani aikin gwaji na Diakonie, wanda ke da alhakin bayar da horo na musamman ga ƙwararrun ma'aikata da sanin makaman aiki kafin barin ƙasashen nasu na asali zuwa Jamus. Tashe-tashen hankula a yankin kusurwar Afirka. Da haka ne jaridar da Tagesspiegel ta buɗe sharhin da ta wallafa kan sabuwar yarjejeniyar da ƙasar Habasha ta kulla da yankin Somaliland mai cin gashin kai. Jaridar ta ci gaba da cewar a yayin da hankalin ƙasashen duniya ya koma kan hare-haren da mayaƙan Houthi na Yemen ke kaiwa kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya, yarjejeniyar da Habasha da Somaliland suka rattaba hannu a kai a watan Janairu na haifar da damuwa a yankin kusurwar Afirka. A ɓangaren yarjejeniyar, ƙasar Habasha na son ta yi hayar bakin teku na wajen tsawon kilomita 20 a yankin Somaliland na tsawon shekaru 50 masu gabatowa don amfani da tashar jiragen ruwan saboda harkokin kasuwanci da kuma girke sansanonin sojin ruwa na Addis Ababa wanda a halin yanzu ake ginawa. Habashar dai ta rasa damar amfani da tekun kai tsaye.
Tun lokacin da Eritrea ta sami 'yancin kanta a shekarar 1993. Wannan yarjejeniya dai na ɓangaren wani yunƙuri na biyan buƙatu na kai a ɓangaren Firayim Minista Abiy Ahmed na Habasha da shugaban Somaliland Muse Bihi Abdi. Tun a shekarar 1991 ne dai Somaliland da ke yankin arewaci ke ikirarin samun 'yancin kai daga Somalia, wanda kawo yanzu babu wata ƙasa memba ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta goyi bayan hakan. Tashar jiragen ruwa na Djibouti, wanda a halin yanzu Habasha ke amfani da shi musamman ma wajen harkokin kasuwancinta, yana laƙume kusan dalar Amurka biliyan 1.5 a duk shekara. Kuma wannan shine ɓangare mai cike da cece kuce a wannan yarjejeniyar. Ita kuma Habasha ɗaya ɓangaren za ta amince da Somaliland a matsayin 'yantacciyar ƙasa ta hanyar diflomasiyya. Bari mu karkara shirin da jaridar Site Online, wadda ta wallafa labarin ƙoƙarin da ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ke yi wajen ganin an warware rikicin Sudan, wanda tuni ya sanadiyar dubban rayuka baya ga miliyoyi da suka rasa matsugunansu. A wannan mako mai karewa ne dai ministar harkokin wajen ta Jamus ta kai rangadin aiki a yankin gabashin Afirka, ziyarar da ta kaita zuwa Djibouti da Kenya da Sudan ta Kudu. Tun a watan Afrilun shekarar 2023 ne dai rikici ya ɓarke tsakanin manyan hafsoshin Sudan ɗin biyu, Abdul Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo, inda sojojin da ke goyon bayansu ke ci gaba da gwabza faɗa a rikicin da ya sake jefa rayuwar al'ummar ƙasar cikin halin kakanikayi na neman tudun mun tsira da rayukansu.
To da wannan rahoto na Zainab Muhammad Abubakar ne muka kammala rahotannin da muka tanadar muku a shirin namu na yanzu. Amma fa muna dakon ra'ayoyinku kan rahotanni da labaran da muka watsa muku, kuma za ku iya turo su ne ta kafar Facebook a shafinmu na DW Hausa. Kuna tare ne fa da DW Hausa.